Fa gaskiya wannan shiri mai albarka, wato shirin Labarina, har yanzu yana kan ɗaga wa mutane da kuma ba wa mutane mamaki da kuma zuwa da sababbin al'amari da manya-manyan cakwakiya a cikinsa, wanda kuma dukkan masu kallo da bibiyar wannan shiri za su sha mamaki ganin abin da ya faru ko mu ce ya wakana a cikin wannan shiri, wanda kuma ko mai tunanin ba zai iya hasaso cewa hakan ka iya faruwa a cikin wannan shiri na Labarina ba. Gaskiya wannan furodusa ko mu ce darakta, wato Aminu Saira, yana matuƙar iya bakin ƙoƙarinsa domin ya ga ya kawo sabon abu, kamar dai yadda wata sabuwar cakwakiyar ta ƙara ɓallewa a cikin shirin na Labarina. Tabbas wannan al'amari ko mu ce abin da ya faru a cikin wannan shiri mai albarka, wato shirin Labarina, kwata-kwata ma mai kallo bai taɓa hasaso hakan ka iya faruwa a cikin shirin na Labarina ba. Amma masu kallon mu da sauraron mu, domin gani da kuma jin cikakken al'amarin da ya wakana a cikin wannan shiri na Labarina, muna mai roƙo da farko da ku fara danna mana alamar subscribing, sannan daga bisani ku danna mana alamar ƙararrawa ta sanarwa domin samun aikace-aikacenmu da zarar mun ɗaura a kan lokaci. Haka zalika kuma sannan ku danna ma wannan bidiyo namu alamar liking, wanda za ku rinƙa samun sa akai-akai da zarar mun ɗaura. Tabbas Raba Gardama ko mu ce Farzo a cikin wannan shiri na Labarina ya fuskanci babban ƙalubale. Haka zalika kuma masu kallo da saurara da kuma jin wannan shiri na mai albarka na Labarina, tabbas abin da ya faru a cikin wannan sati da ya gabata zai matuƙar ba su mamaki, duba da yadda za su ga cewa tabbas wannan al'amari ko mu ce da fara dai wannan shari'a da ake yi akan Sumayya da kuma zarginta da ake yi akan kashe Shamsiyya da ta yi a cikin wannan shiri mai albarka na Labarina, wanda abu ne wanda za mu iya cewa ya zo da sabon al'amari. Haka zalika kuma sabuwar cakwakiya, duk da cewa mutane da dama sun zuba ido suna so su ga shin yaya wannan ƙarshen wannan cakwakiya ko mu ce wannan shari'a za ta kaya a tsakanin Sumayya da kuma zargin da ake mata na kashe Shamsiyya a cikin wannan Labari na. Sai dai kuma ana ƙasa ko mu ce ana tsaka da haka ne wannan shiri mai albarka na Labarina hallau ya ƙara zuwa da wani sabon al'amarin. Kamar dai yadda kuka sani cewa tabbas gaskiya ne cewa Raba Gardama, wato Abba a cikin wannan shiri na Labarina, wanda ya kasance shine miji ga wannan baiwar Allah wato Sumayya, yana matuƙar santa. Haka zalika kuma babu yadda zai iya ne shi yasa ya bari aka kama ta akan wannan zargi da ake mata na kashe wannan baiwar Allah wato Shamsiyya, wanda za mu iya ganin cewa duk da dangin Abba ba sa son baiwar Allah, wasu daga cikin dangin nasa wato irin su Kilishi da dai sauransu ba sa son Sumayya a tare da shi, amma haka suka zuba ido aka yi zuba ido ya ga ya kuma bari aka kama ta ba fa dan yana so ba, duk da ƙarfi da tarin mulki da kuma irin faɗa aji da alfarma da Abba ke da shi a wannan ƙasa a cikin wannan shiri na Labarina, to fa babu yadda zai iya ya taimaki Sumayyar.